Africa TV3, haske leƙa gidan kowa.
القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku marhabin da wannan lokaci da kuma saduwa a daidai wannan lokaci inda za mu kawo muku shiri na musamman akan shirye-shiryen da Africa TV take yi na watan Ramadan. ‘Yan uwa masu kallon mu, saboda halin tafiyan malam shi yasa ba za mu samu kawo muku shirin fatawa ba, sai muka mai sa da wannan shiri na musamman inda muka kawo muku babban bako wanda za ku iya tambayarsa a duk abin da ya shafi akan Africa TV 3, a ina take, suwa yake ɗauke da nauyinta, game da shirye-shiryen Africa TV 3, game da duk abubuwan da kuke da matsala akan shi akan Africa TV 3, za ku iya tambaya akan a cikin wannan shiri, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala lambobin da za ku iya kira akan su za su muku akan akwati. A yau shiri na mu tattauna, za mu tattauna abubuwa kamar haka: wace ce Africa TV 3? Sannan kuma a ina take yada shirye-shiryenta? Sannan kuma za mu duba akan shirin da Africa TV take yi na watan Ramadan. Haka za a yi bayani akan musabakar da za a yi a cikin watan Ramadan, wanda jama'a sun sa tambayan cewa ya ake iya yin wannan musabaka. Haka kuma za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi ƙarin wa'ansu yaruka a Africa TV 3. Sannan kuma akwai maganganun da za a yi bayani akan tallace-tallace da kuma ɗaukan nauyukan shiri a Africa TV 3. Haka kuma akwai sanarwowi da dama waɗanda za a zo muku. ‘Yan uwa masu kallon mu, kar ku manta za ku iya kira a cikin wannan shiri saboda ku tofa albarkacin bakin ku, ku tambaye duk abin da ya shige muku duhu wanda ba ku sani ba kan Africa TV 3, saboda na kawo muku babban bako wanda zai iya amsa muku wannan tambayoyi. Babban bakon namu shine Malam Habib Tijani Tahir, daraktan Africa TV 3, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa muna wannan gayyata, kuma an kawo muku ku, an kawo muku shi saboda ku. Don haka duk tambayar da kake da ita za ka iya yin ta, kuma insha Allah za ka sami amsa. Malam Habib, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka mu dai da barka da masu kallon mu a cikin wannan shiri.
To Malam Habib, barka, kuma ina maka barka da kusantowar watan Ramadan da kuma irin ƙoƙarin da kuke muna na ku ga cewa kun kawo mana shiruka wanda za su amfani al'umman jama'a.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma tambayar da nake so na fara da ita kafin mu samu kira ko kuma wani abu makamancin haka, ina son ka ban taƙaitaccen tarihi ko kuma taƙaitaccen bayani akan Africa TV 3, saboda har yanzu jama'a suna tambaya ina Africa TV 3 ɗin nan take, waye ke ɗauke da nauyinta, ko meye manufanta. Ina fatan za ka yi min wannan bayani a taƙaice ko masu kallo.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd. Malam Muhammad Thani da masu kallon baki ɗaya, ina muku maraba a cikin wannan shiri. Tambayar da kai a farko, mecece Africa TV 3? Da farko dai Africa TV, idan muka ce Africa TV muna nufin Africa TV channel ne, wanda Africa TV channel ne da ya ƙunshi wasu tashoshi, ba tasha guda ɗaya ba. Akwai Africa TV 1, sannan akwai Africa TV 2, sannan kuma akwai Africa TV 3, sannan kuma akwai Africa TV 4 wanda kwanan nan suka fara aiki. Africa TV 1 wanda tasha ne da take fuskantar wato gabashin Afirka, wato ƙasashe da suka shafi kamar ainihin Ethiopia kenan da dai abin da yake kusa da ƙasan ainihin Ethiopia, wanda ita Africa TV 1 tana magana ne da yaruka har guda huɗu. Na farko akwai Amharic, na biyu akwai Oromo, na uku akwai Afari, na huɗu akwai Tigray. Wannan yaruka kenan tasha ta Africa TV 1 take ainihin magana da su. Sannan akwai Africa TV 2 wanda ta magana ne da yare guda ɗaya wanda shine Swahili. Sannan akwai Africa TV 3 wanda ita ce tamu kenan da masu kallon mu suke kallon mu a ciki akanta a wannan lokacin. Sannan akwai Africa TV 4. Africa TV 4 ita kuma wanda take magana da yaren Somaliya. Idan mutanen Somaliya muna musu albishirin cewa akwai sabuwar tasha ta fito wanda ita ce Africa TV 4, Wanda za ta dinga watsa musu shirye-shirye da ainihin yaren su, yaren ainihin Somaliya kenan.
Kana nufin sabuwar ce kenan, bata jima da zuwa?
Sabuwa ce, yanzu haka ana watsa shirye-shirye na gwaji, wannan Allah ya sa ya taimake mu, insha Allah cikin watan Ramadan za a fara ainihin shirye-shirye, a gudanar da shirye-shirye kai tsaye kuma gadan-gadan a cikin watan Ramadan. So waɗannan su ne a taƙaice Africa TV channel gaba ɗaya kenan. So wanda ya fi mana muhimmanci ko kuma wanda muke magana a kai, wanda masu kallon suke kallon mu akan shi yanzu, shine Africa TV 3. Shi Africa TV 3, kamar yadda masu kallo suka sani, ya fara ne a 2013, ran 1 ga watan 1 2013, ranar aka fara watsa shirye-shirye gadan-gadan, wanda kafin lokacin an fara watsa shirye-shirye na gwaji saboda a tabbatar da cewa a shirye-shiryen na zuwa yadda ya dace. Sannan aka fara shirye-shirye kai tsaye gadan-gadan ranar 1 ga watan 1 2013. A wannan rana aka fara ainihin shirye-shirye kai tsaye har zuwa wannan lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu a wannan lokacin. So wannan a taƙaice shine abin da ya shafi a Africa TV, wato kashe-kashen Africa TV. Sannan abin da ya shafi wa yake ɗaukar nauyin Africa TV.
Kafin ka zo ɗaukar nauyi, Malam Habibu, akwai tambayoyi da dama wanda suke zuwa akan wani suna ganin cewa tun da jama'a suna yawan kallon Nilesat, Nilesat saboda a gabashin Afirka ne ke gani ko a yammacin Afirka mutane sun fi yawan amfani da shi, suke cewa me yasa ba za ku iya koma nan saboda mutane su samu kallo da dama? Ko kuma kana ganin akwai inda kuke yaɗa shirye-shirye ta inda mutane za su?
Eh, to ita Africa TV 3 tasha ce da take fuskanta abin da ya shafi yammacin Afirka, wato Najeriya da Nijar da abin da ke kewaye da su da abin da ke yammacin Afirka. Saboda haka da farko mun fara watsa shirye-shiryenmu akan Arabsat. Akan Arabsat din ma akan frequency guda biyu, don kullum burinmu ya zamanto duniya gabaki ɗaya suna kallon shirye-shiryenmu, suna amfana da saƙon da muke ainihin isarwa na yaɗa addinin Allah da kuma wayar da kan al'umma. So muna broadcasting akan Arabsat a frequency guda biyu, Badr 5 da kuma 5C. So sai zamanto mun samu korafe-korafe daga ainihin masu kallon mu cewa ba sa kama tashan, musamman a yammacin Afirka. So wannan yasa aka tashi da taufikin Allah subhanahu wa ta'ala da addu'an masu kallon mu, da muna fata Allah saka musu alheri, aka samu ƙarin wani frequency wanda shine Eutelsat. So wanda duk wanda yake West Africa, wato yammacin Afirka, zai iya kallon Africa TV yadda ya dace. So ba shi da matsala tunda aka ƙara wannan na Eutelsat din. So duk abin da kake buƙata zaka kalla a Eutelsat, baka da matsala. Wasu na cewa ya za su kalla a Eutelsat? So duk hanyoyin da ya kamata mutum ya kalli Africa TV a Eutelsat, idan kana dan wanka da ke kallon Africa TV ko kuma kana bibiyan mu a Facebook da dai sauransu, zaka iya samun frequency da zaka iya kallon mu a kan Eutelsat. Kullum muna ainihin maimaitawa, muna maimaitawa, kuma muna tura mutane. Duk wanda ya buƙaci a tura mishi ma mukan tura musu a SMS, wasu ana tura musu a WhatsApp, wasu ana tura musu a Facebook. Duk dai burinmu ya za a yi mutane su samu daman kallon Africa TV, saboda saƙo mai mahimmanci da Africa TV take isarwa, saboda ƙoƙari da Africa TV ke yi na isar da saƙon Allah subhanahu wataala da wayar da kan al'umma, da ganin cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wayewa, sun samu ci gaba a cikin rayuwarsu, saboda taɓarɓarewan halaye da abubuwa da suke faruwa a cikin wannan al'umma. Shi yasa tawfiqin Allah subhanahu wataala Allah ya samar mana da wannan tasha, wanda wannan tasha alhamdulillah zuwa yanzu gaskiya a bayan shigan mu Eutelsat, dan da farko kamar na bayani a baya cewa muna broadcasting akan Arabsat ne. So da mutane suka yi ta korafe korafe, da aka koma Eutelsat ɗin, hakika mun ga canji saboda samun kiraye-kiraye da muke daga masu kallon mu, da kuma messages da suke aikowa, wasiƙu kenan mutane suke aikowa, da hotunan yaran su suke turawa da kullum ana sanyawa a gidan talabijin. So hakika wannan ya sa mun samu canji, wanda canjin gaskiya mun ga ainihin canjin da aka samu. Sannan kuma alhamdulillah, insha Allah, bi idnillah zuwa nan gaba ma in Allah ya taimake mu za mu iya karawa banda Eutelsat ɗin ma, insha Allah za a ƙara zuwa Nilesat da dai sauransu bi idnillah ta'ala. Abinda muke fata masu kallon mu su taya mu da addu'a, su kuma ƙara haƙuri, wanda baya kallo ya yi ƙoƙari ya samu wanda wajen wanda yake kallo ya ainihin samu ya kama shi ba.
To Malam Habibu, nan kafin mu fita daga cikin wannan, saboda ka ce ta yadda mutum duk inda yake zai iya kama Africa TV ya kalla. Kana ganin cewa Africa TV kawai a TV kawai zan iya kallanta, ko akwai wasu hanyoyi daban wanda mutum zai iya kallon Africa TV?
La, haƙiƙa kamar yadda na gaya maka, kullum burinmu ya za a yi kowa duk duniya a ce kowa wannan saƙon ta riske shi. Saboda haka aka yi ƙoƙari daga cikin abubuwa da aka samar, hanyoyi da aka samar na ainihin da zai ba masu kallon mu dama su kalle mu a duk da suke a faɗin duniya, sawa'an kai ma'aikaci ne, kai ɗan kasuwa ne, Kowa akwai daman zai samu ya kalli shirye-shiryen Africa TV 3. Muna da application na Android, muna da application na Apple. Idan kana da waya, babban waya, za ka yi saukar da Africa TV 3. Duk lokacin da ake shirye-shirye za ka yi kallon Africa TV 3 a wayanka.
Na'am.
Yanzu da kana da waya, in ka saukar da application yanzu haka da muke wannan magana, za ka iya kallon mu, ka ji abubuwan da muke faɗa. An kira ne ma za ka kira ka samu duk abin da muke yi.
Yani nan takan yanzu ya zama to wasu yanzu suna nan riƙe da wayoyin suna kallon mu ga wanda suka saukar da shi kenan.
Ba shakka, ba shakka.
Mm.
Idan kuma baka da wannan, a'a, kai ma abocin zama a intanet ne, kana zama misali a kwamfuta ne, shi ma za ka iya kallon Africa TV 3 kai tsaye.
Na'am.
Idan ka rubuta www.africatv.sd zai kawo maka tashoshin nan gaba ɗaya na ambata a baya. Sannan sai ka zaɓi Africa TV 3, za ka kalli shirye-shiryen mu kai tsaye. Abin da ake a TV nan shi za ka kalla a wannan lokacin. Banda wannan ma, idan baka samu daman kallo a waɗannan abubuwa da na ambata ba, shiri ya wuce ka, idan ka shiga YouTube, duk shirye-shiryen da muka yi mukan sa su a YouTube, ko kuma majority shirye-shiryen mu idan ka shiga YouTube za ka same su.
Mm. Na'am.
Duk shirin da aka sa shi a Africa TV, insha Allah ka shiga YouTube za ka same shi, ka kalle shi daga farko har ƙarshe. In kana so ka saukar ne ma, insha Allah za ka same shi a ainihin YouTube.
Mm. Na'am.
Wannan duk ƙoƙarin ya muke dai masu kallon mu samu su kalli ainihin shirye-shiryen mu, saboda akwai wanda suke kallon mu daga ƙasashen yammaci, wanda lokacin su lokutan ba iri irin nasu ba ne. So akwai bambance-bambance na lokuta. Saboda haka idan ba kana sa shirye-shiryen ka a YouTube ba, wani bai samu idan kallon shirye-shiryen ka.
Mm. Na'am.
Idan masu kallo sun lura, a cikin shirye-shiryen za ga ana bugo waya daga ƙasashen yammaci, daga ƙasashen turawa da sauransu, saboda su ma suna kallon waɗannan shirye-shirye. Misali kaman Italy, misali kaman Barcelona, misali kamar irin su Qatar, ƙasashen Larabawa kenan, da Saudiya da sauransu, za ga ana bugo waya domin a tofa albarkacin baki ko kuma a yi tambayoyi a kan Africa TV 3.
Akan abin da ka faɗa ma wasu za ga suna kira daga America, daga China.
Kwarai da gaske.
In ka tambaye su taya suke kallon Afirka, su ce maka suna bibiyan Africa TV ta YouTube ko kuma abun nan ta abun nan intanet.
Gaskiya. Gaskiya ne. Na'am.
To Malam Habibu, idan muka bar wannan ɓangare muka shiga ɓangaren shirye-shiryen da kuke yi wa Ramadan, saboda mun san shi Ramadan yana da nashi lokaci na musamman wanda duk watanni yani ya bambanta da sauran watanni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani irin shirye-shirye kuke ma 'yan uwa masu kallon mu albishir wanda za su zo a watan Ramadan?
To hakika kamar yadda kai bayani, Ramadan, watan Ramadan yana ɗanɗano na musamman.
Mm.
To shi yasa idan muka zo muna tsara shirye-shiryenmu na shekara, muka raba su kashi uku ne.
Na'am.
Kashi na farko da kashi na biyu da kuma kashi na uku.
Mm.
Kashi na biyu a cikin wata uku ne, saboda haka a cikin shi ya ƙunshi watan Ramadan. So watan Ramadan aka mishi tsari ne na musamman da shirye-shirye na musamman da abubuwa da suka shafi da suke za su sa mishi ainihin ɗanɗanon shi ya ƙara armashi ake mishi na musamman.
Mm.
Idan ka lura har studio haɗin mu a studio mu a nan za ga an caccanja wasu abubuwa, an gyaggyara, an kawo sababbin abubuwa da sauransu, saboda yani muhimmanci da watan Ramadan ke da shi, saboda mai kallon mu a watan Ramadan yana buƙatan a nuna mishi muhimmancin wannan wata, ya buƙatan a kawo mishi sabon abu saboda ya samu ainihin nishaɗi, ya samu jin daɗin kallon Africa TV 3.
Mm. Na'am.
So saboda haka a shirin Ramadan hakika alhamdulillah an yi shiri daidai gwargwado, kuma sauran an bar mu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana.
Na'am.
Akwai shirye-shirye da yawa da aka tanadar musamman don watan Ramadan na malamai sun yi recording da yawa. Akwai kuma shirye-shirye da za a yi ainihin na kai tsaye.
Mm.
Daga cikin shirye-shirye da za mu yi insha Allah cikin Ramadan na kai tsaye na masu kallon mu bishara shine akwai shiri na kiwon lafiya wanda ba mu taɓa yin irin shi ba, shiri kai tsaye na kiwon lafiya wanda kana da damuwa a lafiyanka zaka kira likita, babban likita yana zaune a cikin studio, ka kira shi ka tambaye shi, ina da matsala kaza, ya kamata in yi, me ya kamata ya baka shawarwari, ya kuma nuna maka yadda ya dace kai mu'amala da wannan ciwo da Allah subhanahu wataala ya saukar maka.
Shi wannan shiri na lafiya kai tsaye kana nufin kamar da ake yin fata wanda za ka iya kira ka yi tambaya a cikin addini, wannan ko shi za ka iya kira ka tambaya akan abubuwan da suka shafi lafiyanka.
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda ake yin fatawa, kamar yadda ake yin shirin kalmomin Ubangiji, ka kira ka faɗi abin da kake so, kamar yadda ake shirin dandalin samari ana yi kai tsaye, ka kira ka yi tambayoyi ko ka tofa albarkacin bakinka.
Na'am. Mm. Na'am.
So haka shi ma wannan shiri na kiwon lafiya, za ka kira babban likita ka tambaye shi, ina da matsala kaza, ya kamata in yi, ya baka shawarwari da suka dace.
Mm.
So insha Allah ina masu kallon bishara daga cikin shirye-shirye da za mu yi kenan a cikin watan Ramadan.
To bancin wannan akwai wani sabon shiri wanda kake ganin ba ku taɓa yin shi a Ramadana inda ya wuce ba, wanda wannan Ramadana za ku yi shi?
Eh, wannan shirin na faɗa yana daga ciki.
Mm.
Idan masu kallon mu sun lura, wancan shekaran ba mu yi shiri kai tsaye akan kiwon lafiya ba, amma wannan shekaran daga cikin shirye-shirye da aka kawo na musamman shine akwai shirin ainihin kiwon lafiya wanda mutane za su kira kai tsaye su yi ainihin tambayoyi.
Bancin shi. Na'am. Mm.
Daga cikin shirye-shirye akwai Hausawa da biranensu, ko kuma Hausawa A ƙasashensu a cikin watan Ramadan.
Mm.
Wanda hadafin wannan shirin ko kuma fikiran wannan shirin yana so ya bayyana mutane bambance-bambancen al'adan malam Bahaushe a wurare daban-daban. Mun san cewa akwai Hausawa a Najeriya, akwai su a Nijar, akwai su a Ghana, akwai su a Burkina Faso, a yawancin ƙasashen Afirka akwai Hausawa a ciki. So za ga tushen su ɗaya ne, amma akwai bambance-bambance a cikin al'adun saboda tasirantuwa da suka yi da wasu abokan zaman su aiwa.
Da ƙasashen da suke.
So muna ƙoƙarin masu kallon mu a da suke a faɗin duniya ya zamanto suna da ainihin thakafa, suna da wayewa na abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan. Shi yasa za mu dinga gayyato mutane daga ƙasashe daban-daban da akwai Hausawa sun ga bayyana mana al'adansu yadda suke a cikin watan Ramadan, al'adunsu a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Daga cikin shirye-shirye da muke da su a cikin watan Ramadan wanda na nishaɗantarwa ne, kamar da ka sani watan Ramadan akwai azumi, akwai qiyamul layli, akwai sauransu.
Kana nufin sa'atan wa sa'a ake cewa ne abin da eh sallallahu alaihi wasallam.
Su sa'atan fasaha kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Muna da shirye-shirye na ainihin da za su rage mutum ainihin gajiya da kuma wahalhalu na ɗawainiyar azumi da sauransu.
Na'am.
Akwai shiri na tashe. Idan na ce shirin tashe, wani zai ce "Ah, ana watan azumi yasa kawo mana shirin tashe?" To hakika shirin tashe, yan uwa musulmi, a shiri ne da ake kawo da mutane su samu sanyi a cikin zuciyarsu, su dan ji daɗi, su tana da al'adu na da wanda suka kasance suna yi a lokacin suna yara.
Wannan musamman ma kamar bare da aka yi, an yi irin wannan wasannin tashe na Hausa Afirka TV take yi.
Na'am. Eh.
Za ga wanda ba ƙasar Hausa suke ba kamar Najeriya, Nijar, wanda suke Libya, Saudiya da sauran sai su wallahi kun samu yanzu muna jin kamar muna gida suke ji saboda wannan abu.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, an tuna musu da irin al'adu da suka kasance suna yi kafin su bar ainihin ƙasashen su.
Na'am.
So wannan hakika yana da matuƙar muhimmanci, yakan sa mutum ya dan samu sauƙi kuma ya dan murmusa, ya dan ji daɗi a cikin watan Ramadan.
Na'am. To Malam Habibu, kafin mu ci gaba bari in ɗan karanta wasu wasiƙu da suka zo mana ta Facebook, saboda ka san muna da shafi a Facebook wanda akwai jama'a cikin, kuma muna fatan duk wanda bai san wannan shafi bai kasance yana da shi. Amma ina son kafin na ci gaba na karɓi wannan kiran. Malam Muhammad Ismail, bismillah daga Sudan.
Na'am. Ya wata malam, an yi ni kalau?
Lafiya lau Malam Muhammad Ismail.
Insha Allah, barkan ku da aiki.
To barka da alhamdulillah. Bismillah.
Tambayar da nake, na ji malam ya yi magana akan mobile ɗin da ake samun ku da Arabsat da wani ɗaya da ya faɗa.
Na'am.
Cikin na sa bakin ba samu ko?
Na'am. Kace ana samu a Nilesat?
Ai, shine nake tambaya in.
Ok. To tamam. Mun ji tambaya, kana da wata tambaya akan Africa TV?
Ai, ina da tambaya ɗaya.
To bismillah.
Kamar wannan bayanin da na ji yayi na ɗazun nan na game da doktor wanda yake magana. An fara shi ko kuma nan gaba ne za a fara? Shine tambaya ta.
Ka ji tambayar? To tamam insha Allah. Za mu amsa Malam Muhammad Ismail.
Albarak.
Mun gode.
Shukran.
Barakallahu fik. Malam Habibu, kafin ka amsa min wannan tambaya nakan so na karanta ɗaya daga cikin wasiƙun da masu bibiyan mu ta Facebook suka aiko mana, yake cewa Sadiq Ibrahim yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Africa TV 3, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya saka muku da alkhairi ya ƙara mana irinku, amin. Daga maman Khadija ne ke Gombe State, Nigeria. Haka kuma ne ke cewa assalamu alaikum Africa TV 3, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara muku basira, amin. Daga Musa Karim, birnin Abuja takriban. Tsawon lokaci waɗansu wuraren da suke rubuta mutum bai taɓa jin sai ga karantawan yakan yi ma mutum abin nan.
Gaskiya ne.
To Malam Habibu, bari in dawo a kanka, amma kuma kafin ka ban ansan bari in karɓi kira daga Aisha daga Ghana. Malam Aisha, bismillah. Malam Aisha, da fatan za ki sake dawowa. Malam Muhammadu Ismail yake cashin ana samun ku a Nilesat?
Hakika gaskiya ba a samu a Nilesat, kamar yadda na yi bayani a baya. Muna broadcasting ne a frequency guda uku.
Na'am.
Arabsat guda biyu, sannan kuma Eutelsat guda ɗaya.
Na'am.
So wanda yake kallon Nilesat ba zai iya kama mu ba.
Na'am.
Na'am.
To tambayarsa ta biyu wadda kace ka ji ta da kyau.
Eh, tabbas ta biyu yake cewa shirin da muka yi magana a kai na kiwon lafiya da za a dinga yi kai tsaye, shin an fara ne ko kuma a nan gaba ne za a fara?
Na'am. Na'am.
So hakika Malam Muhammad, ba a fara ba, insha Allah cikin watan azumi ne za a fara, kuma kafin a fara insha Allah za mu muku sanarwa na musamman, mu bayyana muku cewa ga ranar za a fara kuma ga lokacin za a fara, sannan kuma ga likitan da za mu tattauna da shi.
Na'am.
Na'am.
To Malam Habibu,
Wanda insha Allah za mu tattauna ne da Professor Garko daga Najeriya insha Allah.
to Allah ya kashi lafiya ya sa ya iske mu lafiya nan Sudan.
Amin ya rabbi.
Daga cikin shirye-shiryen da kuke so ku yi akwai musabaka da kuka sanar a TV.
Na'am.
Ina son ƙarin bayani akan saboda mutane suna tambaya akan ta ya za mu iya mu yi wannan musabaka. Amma ina son kafin ka ba wannan ansa zan karɓi kira Muhammad Awwal daga Saudiya. Bismillah.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Muhammad.
Alaikum salam.
Ya, kuna lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
To, muna muku fatan alheri, Ubangiji Allah saka muku da alheri.
Amin ya rab.
Wannan gidan talabijin da kuka yi, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri fiye da inda muke, mun ji daɗi fiye da abin da kuke tsammani.
Amin, amin malam.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To da Allah tambaya na ji malam ya fara bayani akan yadda ake ɗaukar nauyin tashan, kuma sai ta katse shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ne muke so mu ci cikakken bayani yadda ake ɗaukar wato nauyin yadda ake ɗaukar nauyin tashan.
Na'am.
Kuma muna ba ku shawara don Allah idan za zai yiwu irin tafsiran da ake a Najeriya da zai kamata a dinga kawo mana su a cikin na watan azumi, a kawo mana shi a cikin Afirka TV dan mu rinka kallo mu da muke nan Saudiya.
Na'am. Na'am, tamam.
Shawara ta uku kuma, da Allah da zai yiwu kamar da kuke tattaunawa da wasu ƙasashe Hausawa, mu ma nan 'yan Saudi Arabia ya kamata a ce akwai wakilin da zai rinka tattaunawa da mu a nan Saudi Arabia, ana jin irin matsalolin da muke tare da shi.
Na'am. Aiwa.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alheri.
To wa alaikum salam Malam Muhammad, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam Habibu, malam, duk da cewa wannan tambayan da yi akwai ta za a yi bayani a kanta. Za ka ba shi ansa ko bari dai mu bar ta sai zuwa lokacin da muka samu ta, insha Allah zai ji ansanta.
To shi kenan.
Sai kuma shawaran da yake cewa idan akwai wasu shirye-shirye da ake a Najeriya wanda ya kamata aiwa su abin.
Na su tafsiri. Eh to hakika da cikin bishara da nake so in yi shine akwai majalisosi na tafsirai da insha Allah cikin Ramadan za mu kawo ma masu kallon mu insha Allah ta'ala, wanda ake yi a Najeriya, wanda aka ɗauka insha Allah za mu dinga kawo masu kallon mu a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Hakika kamar yadda fara shawara.
To sai shawararsa ta biyu da yake cewa ya kamata a ce ai tunda kuna tattauna da wasu akan kasu cikin wasu shirye-shirye ana jin ra'ayinsu akan wasu shirye-shirye kamar cikin dandalin matasa ana hira da matasa haka. Ai ya kamata su ma tunda akwai Hausawa da yawa a Saudiya ya zamanto kuna da ma'aikata a can su ma ku ringa jin su kai tsaye abubuwan da ke damunsu.
Eh to hakika wannan shawaran ta zo a daidai kuma shawara ce mai muhimmanci, kuma insha Allah subhanahu ta'ala za a duba bi idnillahi ta'ala, kuma insha Allah malam kamar yadda ya ba da wannan shawaran zai ga abin a aikace bi idnillahi ta'ala.
Na'am, to Allah ya samu dace. To Malam Habibu, kafin ka bani ansa akan musabaka, nakan so na karanta ɗaya daga cikin wasiƙu. Yake cewa assalamu alaikum Africa TV 3, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya saka muku da alheri, amin. Daga Hawwa'u Isa Yusuf daga abun nan Kano, Najeriya. To Malam Habibu, ƙarin bayani akan musabaka. Me yasa? Me amfanin wannan musabaka? Me manufanta?
To hakika wannan musabaka kamar yadda kai tambaya Malam Muhammad tana da matukan muhimmanci. Me yasa na ce tana da matukan muhimmanci? Saboda ahdaf ko kuma hadafi da aka sanya mata.
To Malam, kafin in ji wannan manufa, Malam Bashir daga Sokoto, Najeriya, muna fatan za ka sake dawowa. Bismillah.
To saboda hadafi da aka sanya ma wannan musabaka, hakika tana da hadafi babba. Ba wai kawai an kawo ta ne saboda mutane su ji daɗi ko a raba mutane kyaututtuka ba, a'a, an kawo ne saboda wani hadafi. Babban hadafin shine na farko a sanya mutane su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato ita kana nufin akwai ita musabaƙan ba kawai tambayoyi ne na daban-daban ba. Yani ina nufin za a iya tambayar ka cikin fiqhu, za a iya tambayar ka cikin luga, za a iya tambayar ka cikin sira, za a iya tambayar ka cikin, kana nufin akwai wani abu da aka sa gaba wanda ake so mutane sun san shi sannan a yi musu tambaya akai?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, kamar yadda aka yi bayani a cikin ainihin tallan musabakan, ka ce musabakan manzon Allah da sahabbansa.
Na'am.
So za a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadafin hakan a sanya mutane su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabinmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana farin jaka da sallallahu alaihi wasallama, ya kamata kowane musulmi ya san shi farin sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa za a sanya mutane su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a gaya musu wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa, sannan kuma da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya zaɓe su domin su kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi mutane sun so? So wannan na cikin hanyoyi da ake bi na kafofin yaɗa labarai domin a sanya mutane su san wani abu mai muhimmanci. Wato sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da muhimmanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ka sanya mutane san sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ka biyo ta hanya irin wannan, kamar hanya na ainihin musabaka. So yadda musabaka za ta kasance Malam Muhammad shine minti 20 ne gaba ɗaya.
Farkon za a mutane tarihi a taƙaice akan abin da ya shafi manzon Allah ko kuma wanda daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen kowace halka, ƙarshen kowane minti 20 za a yi tambaya guda ɗaya, wanda haka har kwanakin watan azumi gabaki ɗaya kwana 27 mutane suna ansa wannan tambayoyin suna ajiyewa a wajensu. Ƙarshen wannan musabaka ranar 27 ga watan Ramadan, ranar ƙarshe kenan, idan ka kalla na wannan ranar ka amsa wannan tambayar, sai ka haɗa tambayoyi guda 27 ka aiko a email ɗin da aka sanar a cikin ainihin musabaka, ko ka turo ta WhatsApp, ko kuma ka turo ta inbox a cikin ainihin Facebook. Ka tura gaba ɗaya ansoshin na kwana 27. Ba muna nufin cewa mutane kullum za ka dinga ansawa ba ne a kullum, a'a, za ka tattara amsoshinka ne gaba ɗaya. Ran farko ka sa namba 1, rana biyu, haka har 27, sai ka turo a ainihin email ɗin ko kuma hanyoyi gaba ɗaya da aka ainihin nuna cewa za ka iya turowa.
To Malam Habibu, ga wanda bai da internet, bai da email, bai da Facebook, bai da WhatsApp da kuke magana a kai. To shi wannan yanzu idan ya tara waɗannan tambayoyin, amsoshin, takan ya zamanto ya ba shafi masu yawa sosai. Ya zai shi ya aiko wannan amsoshin nashi?
To ai zai iya aikowa, akwai in shi ba shi da shi, akwai kusa da shi akwai wanda suke da internet, kusa da shi akwai wanda suke da WhatsApp, kusa da shi akwai wanda suke da waɗannan hanyoyi, zai iya samun wasu hanyoyi da ainihin turo.
In kana da mai kallon ka a karkara fa?
Na'am.
In kana da mai kallon ka a karkara, ya zai?
Zai zuwa birni saboda ya yi tura ainihin tambayoyin shi insha Allah, amsoshin shi insha Allah.
To ina fatan Malama Sumayya daga Saudiya ita ma ta ji wannan ansa wadda aka bayar akan musabaka, saboda ta aiko tambaya akan WhatsApp tana cewa ita tana son ta yi musharaka amma ba ta san yadda za ta yi ba daga Saudiya. To ina fatan ta ji amsan wannan tambaya. Kana da ƙarin bayani akan musabaka mala?
Eh, wannan shi a taƙaice abin da ya shafi wannan musabaka, kama kuma kyaututtuka da masu kallo suka ji an faɗa. Insha Allah duk wanda ya samu wannan kyauta bi idnillahi rana na ƙarshe bayan an yi musabaka na ƙarshe, washigar ranar ko kuma bayan kwanakin sallah, za mu zo mu shiri kai tsaye a ɗauko sunan wanda ya ci kuma a bashi kyauta bi idnillahi ta'ala. Shi yasa muke tambihi a nan cewa duk wanda zai turo amsoshin shi ya turo da sunan shi da namban wayan shi da kuma adireshin shi saboda a samu daman kai mishi.
Tayyib, a nan akwai wata tambaya da wa'an suke cewa shin wannan musabaka a Sudan ne kawai ko a Najeriya ko a Niger ko kuma duk inda kake a duniya zaka iya yin wannan musabaka? Amma yana son kafin ka ba ansa zan karɓi Malam Yusuf daga Libya. Malam Yusuf, barka da zuwa wannan shiri.
Barka, muna lafiya. Ali Malam Yusuf.
Lafiya lau, alhamdulillah Malam Yusuf.
Ali Malam Yusuf.
Yawwa.
Eh, muna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, sannan ku da aiki.
Yawwa Malam Yusuf. Bismillah Malam Yusuf.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai.
To mun gode sosai. Yani kana da wata shawara ko kuma wata tambaya akan Africa TV da 3 kake so kai?
Ina da shawara kuma ina da tambaya.
To bismillah.
Tambaya ta ita ce, duk inda dai misali inda Hausawa suke da yawa.
Na'am.
Farko dai an fidda Najeriya sai a ce Nijar ne inda masu jin Hausa suka yi yawa.
Na'am.
Eh, to sai dai kuma ban ga babu wakili a jamhuriyar Nijar.
Aiwa.
Wanda ko da ɗaya ne wanda zai riƙa kewayawa misali. Riƙa ganin wasu abubuwa.
Na'am.
Eh, wannan shi ne dai muke kamar korafi a bisa kan wannan.
Na'am. To mun gode Malam Yusuf. Malam Habib. Malam Yusuf, me za ka ce? Amma kafin ka yi taliki akan shi bari in karɓi Malam Yahya daga Najeriya. Malam Yahya, muna maka marhabin a cikin wannan shiri. Malam Yahya.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Gaskiya na kira ne muku godiya da wannan tasha taku ta African TV tamu, muna amfanuwa da abin da kuke karantar da mu.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
To amin ya rabbal alamin Malam Yahya, mun gode sosai.
Kuma muna gaishe da Malam Habibu mai karantar da mu kalmomin Allah subhanahu wataala.
Malam Habibu ana gaishe ka.
Malam Habibu.
Na gode.
A Malam Habibu mai waratil ko eh haka ne, sunan nasu duka ɗaya ne. To Malam Yahya mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Malam Yahya, kana tare da mu? Ina Malam Yahya ya wuce Malam Habibu. To kafin mu ci gaba, Malam Yusuf daga Libya, ina ganin ɗan Nijar ne mazaunin Libya, yana maganan inda Hausawa suka fi yawa ko? Sannan kuma ya maganan kan wakili a Nijar da sauransu.
Hakika Malam
Kuna da wani huɓɓasa da kuke saboda kuga cewa kuna da wakilai a Nijar?
Shawarar da Malam ya bayar a hakika tana da kyau ƙwarai, wanda ka san aiki irin wannan sai a hankali. So a hankali ake farawa, a dinga samun faɗaɗa, a dinga har a mamaye duka ƙasashe da ake so. Amma yana cikin hadafin cewa zamanto muna da ba ma wakili guda ɗaya ba, a office ne, zamanto muna da office ne a ƙasar Nijar insha Allah ta'ala. Sannan da cikin ma'aikatanmu a nan, babban ofishinmu.
To ma'aikatan ku a nan, Ummu Tahir tana tare da mu daga Najeriya. Malama Ummu Tahir, bismillah. Na'am. Bismillah malama. Na'am, muna jinki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna farin cikin kallon shirye-shiryen ku a koda yaushe.
To ma muna murna da daure wanda kuke na bibiyan Africa TV.
Na gode.
Bismillah.
Yawwa, mun gode. Shawaran da nake da shi akan maganan girke-girke ne.
To.
Muna son da Allah ko za a samu lokacin da za a ko riƙa ɗan harka kan abin girke-girke. Dan musamman ta gefen da muke ɗin nan, mutane na kallon tashan ku sosai.
To. Eh. Na'am. To malama, akwai wata shawara Ummu Tahir?
A shi kenan, muna gode muku ƙwarai akan mutane da yawa da suka sa suka canza harkar aƙidojinsu sosai da yawa.
To mun gode sosai, wannan bushara
Daga na take kira.
Mun gode ƙwarai, Allah ƙara ɗaukaka.
ce babba.
Mun gode.
Bushara ce babba wadda kika yi ma Africa TV 3. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam Bashir, bismillah daga Najeriya. Malam Bashir ya yanki.
Alaikum.
To bismillah Malam Bashir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da malam, ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ba gajiya wallahi, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya istihadi kuma.
To alhamdulillah, muna nan muna ta fama Malam Bashir.
To masha Allah, ina muku fatan alheri, Allah shi kara muku gwiwa da ikhlasi.
To amin ya rabbal alamin.
A da Allah malam, tambayar da nake so in yi ko kuma yadda ƙarin sani da nake so in yi akan dan na ga kamar mai for example nan Najeriya yawanci nan ɓangaren da muke African TV ba ma iya kama ta a ƙaramin decoder sai babbar decoder.
Na'am. Aiwa aiwa. Na'am.
To shin ce da Allah akwai wani ɗan shirye-shirye da kuke yi ne wanda mai karamar decoder yana iya kama ta, ko kuma dole sai mai babbar decoder ɗin yake iya kama?
To tamam jayyid, insha Allah zaka ji ansa Allah yarda.
Sai kuma tambaya ta ɗabi, ban sani ba ko tana cikin maudu'in wannan abin da kuke yanzu, ɗan tambaya ne akan wata addu'a, ban sani ba ko yan abin ya cikin maudu'in program da kuke yanzu.
To ina ganin abin da ake magana akai akan abubuwan da suka shafi Africa TV 3 ne. Ina cikin wannan insha Allah za mu jinkirta ma wannan tambaya insha Allah.
Ok, to ma jazakallahu khair. To wannan tambaya ta kenan insha Allah abin nan.
To mun gode Malam Bashir, Allah ya saka da alheri.
Allah saka muku da alheri, ya ƙara muku.
Mun gode. Na Malam Habib, kana cewa daga cikin ma'aikata a Africa TV.
Yana daga cikin ma'aikatanmu Africa TV 3, akwai babban ma'aikacinmu wanda hakika muna ji da shi, wanda shine muke tare da shi a cikin wannan shiri, wato Malam Muhammad Thani, shi ma daga Nijar ne. So hakika insha Allah nan gaba bi iznillah za mu buɗe office a Nijar da sauran ƙasashe bi iznillah ta'ala. Muna fatan haka insha
Ina ganin in ma masu kallon ba su manta akwai Malam Bashir Difa, Malam Salisu Difa kai, wanda ya yi fatawa kuma ya yi wani shiri can tun farko farko, kuma insha Allah a Ramadan zai yi shiri na musamman.
Allah. Na'am. Sabon shiri, eh na'am.
Haka kuma akwai Malam Abubakar daga Maradi, shi ma insha Allah zai dawo saboda an samu wani abu, amma cikin azumi zai dawo insha Allah, shi ma daga Nijar ne.
Shi ma insha ƙwarai da gaske insha Allah.
To Malam Habib, sai Ummu Tahir take cewa ba kwa kula da su ta ɓangaren girke-girke da sauransu saboda mutane suna a'a tunda babu shirin a cikin Africa TV 3 kenan, ba kula kenan.
Ba haka ta ce ba. Na'am.
Wani shiri kuke saboda mata suna kallo da yawa sosai saboda su koyi irin waɗannan abubuwa su inganta rayuwarsu da zamantakewansu da saboda girki yana da muhimmanci sosai a zamantakewar aure.
Gaskiya ne hakika, kamar yadda muke bayani kullum cewa Africa TV tana ƙoƙarin ta dinga shafan kowane ɓangare na rayuwa. So wannan yana cikin abubuwan da muke so shi ma mu taɓo shi bi idnillahi ta'ala. So kawai muna fata masu kallon mu za su ɗan ƙara haƙuri zuwa lokaci bi idnillah za mu samar da irin wannan shirye-shiryen.
Insha Allah. To Malam Bashir ce akwai shirin da kuke ta yanda mai ƙaramin abun nan zai iya kama Africa TV?
To hakika saboda samun ƙorafi da muke daga masu kallon mu, shi za muka samar da waɗannan hanyoyi kamar yadda na bayani a baya, kallon mu ta hanyar waya ko kuma ta hanyar intanet. So amma insha Allah nan gaba bi idnillah shi ma muna da fatan in Allah ya taimake mu za mu zama ana kallon mu da ƙaramin receiver da babba. Duk da cewa ana kallon mu a babbar receiver ya fi kyau, saboda Samun hoto mai kyau da mai hoto mai nagarta.
To Malam Habibu, saboda ƙurewar lokaci sosai, akwai abubuwa da dama wanda na so a yi magana da su, yanzu ya rage mana guda biyu. Ina fatan za ka yi bayani a taƙaice. Maganar ƙarin wa'ansu yaruka a cikin Afirka TV3 bayan Hausa.
To hakika masha Allah, ina so ma masu kallon bishara cewa bi idnillah daga ranar 1 ga watan Ramadan za mu ƙara yaruka guda biyu a cikin Africa TV 3, wanda wannan hakika babban nasara ne, gagarumin nasara ne, wanda muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana daga cikin nasarorin shi da tawfiƙinsa. Yarukan za mu ƙara ko Africa TV 3 shine akwai yaren Fulatanci ga wanda suke kallon mu ba su iya Fulatanci, ba su iya Hausa sosai ba, za mu kawo musu shirye-shirye da yaran su, wato da Fulatanci kenan. Sa mutanen da suke Kamaru da Najeriya da Niger da sauransu wanda suke ainihin su Fulani ne. Sannan yare na biyu za mu ƙara a cikin Africa TV 3 shine yaren Yarbanci, saboda mutane suke kudancin Najeriya wanda yaren su Yarbanci ne. Saboda burin mu kullum ya za yi saƙon Allah ya isa faɗin duniya ga baki ɗaya, kowane a bashi saƙon Allah subhanahu wataala da yarensa, yanzu ainihin fahimci addini yadda take, sannan kuma ya samu daman tabbaka addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci ai hakan.
To akwai maganan da Malam Awul ne nake gani daga Saudiya, wanda ni ce a jinkirta shi kaɗan akan maganan tallace-tallace da kuma ɗaukan nauyin shirye-shirye Afirka TV3. Ko za ka yi muna ƙarin bayani, shin akwai za a iya ka talla na makarantu ko 'yan kasuwa da sauransu ko tallata musa, ko zan iya ɗaukan nauyin shiri?
Eh, hakika Africa TV kamar sauran kafafen yaɗa labarai ita ma tana da wannan tanadin. In ka so kana da abu da kake so ka sanar ko kuma kana so a tallata maka wani abu, hakika muna da wannan daman kuma muna sanarwa hakika. Sannan kuma idan mutum yana so ya ɗauki nauyin shiri ne, akwai wani shiri da ya burge shi na musamman, misali akan kaza yana so ya ɗauki nauyin shi, tafsiri ne ko kuma a wani karatu ne, a shiri ne akan kiwon lafiya da sauransu, shirin fatawa ne ko shirin koyar da karatun Alkur'ani. So hakika wannan ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da wannan sha'awan zai iya kira mu akan lambobi da yake rubuce a akan akwatin talabijin din shi. A gefen akwatin talabijin akwai namba za ga yana juyawa. So a duk lokacin da ka kira mu hakika insha Allah za ka same mu, sannan kuma za ka samu ƙarin bayani akan abin da ya shafi ɗaukar nauyi da kuma tallace-tallace. Na'am.
To Malam Habibu, akwai wata tambayar nima akan musabaka cikin magana na mantata, wanda suke cewa shin zan iya shiga wannan musabaka a duk inda nake a duniya? Sannan kuma idan na ci kyautan nan, ta ya za ta yi ta kai ga hannuna?
To hakika wannan mai sauƙi ne, kasancewan ya za a kai maka kyautanka wannan abu ne mai sauƙi saboda ci gaba da aka samu a duniya. Amma duk duniya kowa zai shiga wannan musabakan. Duk wanda ke kallon Africa TV yana mutaban wannan shirye-shiryen zai iya shiga cikin wannan gasan. Kuma hakika idan ya samu wannan kyautan kuma ya rubuta adireshin shi da number 1 shi da sunan shi, hakika za a kira shi kuma a kai mishi kyautan adin da yake a faɗin duniya bi idnillahi ta'ala. Sawa'an kujeran hajji ne ya samu ko kuma laptop ne ya samu ko kuma a iPad ne ya samu, duk wayannan abubuwan, duk kyautan da aka ambato, duk wanda ya samu hakika za a kai mishi inda yake insha Allah ta'ala.
To Malam Habibu, kafin mu samu wani ga cewa Awwal Suleiman daga da ya turo mana sako a cikin a shafinmu na Facebook ke cewa assalamu alaikum Africa TV3, muna jin daɗin shirye-shiryenku na addini, Allah ya taimaka. Daga Awwal Suleiman daga birnin abun nan, birnin Bulushi. Ina fatan ka fahimci gari daga Najeriya. Shi ma Malam Hambali Sala yake cewa assalamu alaikum Africa TV3, Allah ya ƙara muku, Allah ya kare ku, ya ba ku ƙwarin gwiwa akan faɗakar wanda kuke yi, daga abun nan Niger. Shi ma muna yi masa godiya sosai akan wannan abu. To Malam Habibu, in dawo da kai akan shirye-shiryen da kuke na watan Ramadan. Takan yi waɗanda yanzu kasan saboda mun samu mutane masu kallo da dama wanda da a Ramadan inda ya wuce bamu da su. Daga cikin shirye-shiryen da akwai shirin Malam Sani Yahaya Jingir da kuma Malam Muhammad Malam Tukur, wanda akan Ayatul Lisa'il hasada ga mai rubuta ki ne. Za ka iya bayyana mana waɗansu malamai wanda kake ganin cewa za su kaddamar da shirye-shirye a cikin wannan wata na Ramadan?
To daga cikin shirye-shirye da muke da su a cikin watan Ramadan akwai shirin Malam Dr. Aminuddin Abubakar daga Najeriya, daga Kano, Najeriya. Akwai shiri zai gabatar a watan Ramadan. Shiri ne mai matuƙar muhimmanci, don shiri ne da ke magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a da Shirin ya minti 15 biyar ne. So yanzu zuwa malam na ƙarshe ya zamanto an faɗaɗa shirin saboda muhimmancin shi, ya kuma minti 30 30. So duk wanda ke bibiyan shirin, muna mishi bishara cewa hakika yanzu shirin ya zo da sabon salo da kuma an ƙara a lokacin da ake gabatar da wannan shirin. Daga cikin shirye-shirye akwai shirin Malam Muhammad Suleimanu da ana gabatar da shi yanzu, kuma za a ci gaba da gabatar da shi, Rifqan bil Qawari, abin da ya shafi domin iyali. Shi ma za a ci. Daga cikin shirye-shirye kuma akwai shirin Malam Muhammad bin Uthman wanda zai magana akan shakhsiyatul muslim, wato wane ne musulmi, da shi ma zai zo a cikin ainihin watan Ramadan. Daga ciki akwai shirin Malam Tajuddin Muhammad wanda yake gabatar da fatawa Malam Taju kwanakin baya. Shiri ne akan sifat ibadallahi muttaqin, siffofin masu takwa. Daga ciki akwai sharhi littafin Umdatul Ahkam wanda Malam Muhammad Thani zai gabatar shi ma a cikin watan Ramadan.
To Malam Habibu, Kafin ka ci gaba akan shirye-shiryen, wani wanda ya rubuto mana sako yake cewa, "Assalamu alaikum Afirka TV 3, Allah ya kara muku basira ya ɗaukaka ku.
da waɗansu shirye-shirye.
Samira Salisu daga Kano." Kuma daga wani yake cewa, "Assalamu alaikum, hakika wannan shiri na faɗakarwa da kuke yi muna amfana da shi sosai, Allah ya saka da alheri." Haka Umar Mukhtar shi ma daga Gombe State yake cewa, "Ina muku addu'a Allah ya jagorance mu akan abubuwan alheri." Malam Habibu, wata ta yi tambaya akan maganan da kai na domin kyautata wa iyali. Take cewa kullum kuna magana akan mata su kyautata wa mazansu, su kyautata zamantakewansu ga mazansu, amma kuma ba maganan su maza su kyautata wa mata.
Eh, hakika na ji wannan tambayan, kuma ansan da muke bayarwa a kullum shine duk wanda yake bibiyan shirin kuma ya dan ƙara haƙuri kaɗan, insha Allah zai samu ansan wannan tambayan. Akwai shirin musamman na Malam Muhammad Suleiman domin kyauta wa iyali. Ya kasa shi kashi biyu, ya magana akan ɓangaren mata sannan kuma ɓangaren ainihin maza. Me ya kamata mata su yi domin a samu zaman lafiya, sannan kuma me ya kamata su ma, me ya wajibin maza, me ya kamata su yi domin su kyautata ma matansu, domin su faranta ma ainihin matansu. So hakika insha Allah malam zai magana, zai bayani dalla dalla, kuma zai bayani mai faɗi akan wannan ɓangaren insha Allah ta'ala.
To Malam Habibu, lokaci ya mun halinsa, daga nan muke cewa muna godiya sosai da ka amsa muna wannan kira, ka zo ka ba mu kusan awa ɗaya kai muna irin wani, duk da cewa ka san idan watan Ramadan ya zo ayyuka sukan yawa sosai. Da haka duk wanda suka aiko wasiƙu da sauran suna da yawa sosai. Wanda ya ji an karanta wasiƙansa insha Allah ya gode ma Allah, wanda bai ji kuma da fatan zai muna uzuri kuma zai haƙuri, wata rana za a karanta. Haka kuma wanda ma suke aiko hotunan yara, wanda hakika muna samun hotuna, ana ganin akwai hoto sun fi 1000 da muke da su a ƙasa wanda ma ba a saba saboda yanayin aiki da sauransu. Amma insha Allah muna yi muku albishiri cewa insha Allah za ku gansu a Africa TV 3, kuma kar ku gujiya, za ku aiko mana su a lambar mu ta WhatsApp. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin watan Ramadan saboda ku bibi shirye-shiryen da za mu gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan wata cikin ƙoshin lafiya, ya sa muna cikin waɗanda za a 'yantar daga wuta a cikin wannan wata mai albarka. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya, ku huta lafiya, sai kuma wani karo idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka.
Na wannan zango nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin